Yanda za ka shaƙu da mace ba tare da ka sadu da ita ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibril, wacce ne ke gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel namu. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna mana yatsa, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tafe da wani al'amari ne wanda yake ya shawo kan samari da 'yan mata a zamanin nan na yanzu, wanda ya danganci zina. Zina ta riga ta yi mana yawa a cikin al'umma, ba kuma komai ya kawo wannan zinace-zinacen ba, gani suke yi kaman yadda rayuwar Turawa yake. Turawa sun maida zina ba wani abu ba, sun maida shi wani abu ne na nishaɗi, sun maida shi wani abu ne na wanda zai zama kawai wani hanya ne da suke shaƙuwa da junansu. Sai muka aro wannan al'ada nasu muka yafa a kanmu, wanda a musulunce zina ba ƙaramin illa take yi mana ba, ko a zamantakewarmu na rayuwa da ita karan kanta zaman lafiyan da muke taƙama da ita. Wallahi zina tana taka rawar gani sosai a kan rashin samun rashin zaman lafiya. Kana so ka shaƙu da mace, ba sai ka sadu da ita ba, ba sai ka sadu da mace ne za ku shaƙu da mace ba. Ko da matarka ce, ba sai ka sadu da ita za ku shaƙu ba. Maganan gaskiya kenan. Akwai abubuwa da yawa da idan ka yi za ku samu wannan shaƙuwar ba tare da wannan saduwan ba. Abin da ya sa na kawo wannan topic shine saboda mu rage ɓarna, mu rage wannan maganan zinan da samari da 'yan mata suka mai da shi shine kaɗai hanya da za su shaƙu da junansu, wanda ba haka ba ne. Abu na farko da za ka yi domin ka shaƙu da mace shine, na farko, ka sanya mata sonka, ko kuma ka sanya mata shaƙuwan a cikin zuciyanta. Na farko, menene za ka yi ka sanya mata shaƙuwan a cikin zuciyanta? Shine ka kasance mai kula da al'amuranta. Kasance mai kula da al'amuranta, kana bin al'amuranta, ka zama mai bata shawara, mai bata ƙwarin gwiwa, ka creating wani lokaci, ko in ce ka samu wani lokaci a Hausance wanda za ka dinga kiranta, kana jin yaya take, wani hali take ciki, shin tana buƙatar taimako ko da yake. Ka zama ka koya mata kada ta dinga ɓoye maka duk wani hali da take ciki a cikin rayuwanta. Akwai abubuwa da yawa da idan ka yi za ku samu wannan shaƙuwa, kamar fita zuwa akwai wurare da yawa da yanzu ka san mu mata muna son abubuwa surprises haka. Turawa sukan kira shi da date, kamar fita da saurayi haka, ba wai yadda mu muka fassara date ba. Saboda a yanzu baƙin mutum idan ka ce wane na dating wane, zai ce ba ko wane na fita da wance kawai, a'a, zina suke yi. Turawa ba haka suka ɗauki date ba fa. Ana shi wani nau'i ne da zaka fita da kai da masoyinka, ko da kai da matanka, ko da kai da abokinka, ku samu wani yanayi na farin ciki, na faranta ma juna, ku yi creating wani memory wanda zai sa ku dinga tuna juna lokaci zuwa lokaci, ko da ba kwa tare da juna, ya zama wannan memory zai ɗebe maka kewa. Shine ake nufi da date. Amma sai ka je ana cewa da an ce wance tana dating wance, wannan yarinya ta lalace. To ba haka bane, ba haka bane. Idan ka samu wannan lokacin da zaka dinga fita da ita, akwai wuraren sababbin wuraren cin abinci da za ku je ku ga jama'a, kallon sinima. A da ne ake ganin zamanin iyayenmu an yi kallon sinima, wanda ya zama maza, samari da 'yan mata suna, a zamanin iyayenmu kenan da kakanni, akwai sinima, samari da 'yan mata iyakacin iskancin kenan a je sinima a yi kallo. Kuma a lokacin ba su ɗauke shi wani iskanci ba fa. Saboda menene?
Babu yawaitan TV kamar yanzu. Sinman nan shine wurin da za a je a yi kallo, a yi nishaɗi, a kalli dambe, a kalli films, a kalli menene da menene. To a wannan zamanin shi ma kamar haka ne. An yi zamani a tsaka-tsaki kafin tsakanin zamanin iyayenmu da wannan zamani, an yi wani zamani da ake kallon duk macen da take kallon zuwa sinima kamar wata 'yar bariki ko wata 'yar iska ko wata menene. Amma alhamdulillahi, yanzu waye wannan na da ya dawo. Ba wani abu ba ne ka ɗauki budurwanka ko matanka da yaranka ku je ku kalli sinima, kamar yadda maza suke taruwa su kalli ƙwallo. Ka ɗauki matanka ku je ku yi kallon fim, kuna yi kuna cin kukuru da mutane da yawa, za ka haɗu da mutane da yawa, za ku samu wani yanayi na farin ciki, ba kamar yadda za ku zauna daga kai sai ita a gida ba. Saboda a sinman wani lokaci idan kallon dambe ake yi da sauransu ko kallon ƙwallo ake yi, to idan kana fita da ita irin waɗannan wuraren, akwai parks da za ka fita da ita, kullum tana ƙara idonta na ƙara buɗewa, tana ƙara ganin sababbin abubuwa. Za ka ga za ta dinga farin ciki da kasancewa tare da kai ko da baka nan. Akwai waɗannan memory ɗin da zai dinga ɗebe mata kewa, ka ga an ta tuna ka ta dariya da sauransu. Abu na gaba shine ka zama mai yawan saurarenta. Saurare ba yana nufin ka zama mai saurare kawai "eh, na ji ki" ba, a'a, saurare da fahimta, ka dinga jinta kana fahimtanta. Saboda a zamantakewa na mutum biyu, miji da mata, saurayi da budurwa, aboki da aboki, ko aboki da ƙawa, ko ƙawa da aboki, ko ƙawa da ƙawa, idan aka samu fahimtar juna, aka fahimci juna sosai, za ka ga babu maganan wani daga waje ya zo ya kawo maka maganan wani ko a yi neman a gurɓata muku zamantakewan ku. So fahimta yana da sa shakuwa sosai, saboda me? Ta fahimce ka, ko da motsi kai ta san abin da kake nufi. Idan ka kaɗa idanuwanka, ta san abin da kake nufi. In gira ka ɗaga, ta san abin da kake nufi. So kun fahimci juna. Idan kana cikin fushi, tana iya fahimtar menene ya sa ka fushin, kuma ta san, aka ce in ka san cuta za ka san maganin shi. Cutar da baka sani ba shine ba za ka san maganin shi ba, amma in har ka san cuta, maganin shi zai zamo da sauƙi. Kaman haka ne, idan ta san abin da yake bata maka rai, to ta san me za ta yi kuma ta lallashe ka. Wannan shi ake nufi da fahimtar juna. So fahimta yana sa shakuwa sosai. Idan ka cire maganan zinan nan, duk waɗannan abubuwan yana kawo farin ciki. Ka samu lokaci, akwai mutanen da they are very good in creating stories, labarurruka na barkwanci da sauransu. Idan irin wannan shi ma yana sa shakuwa sosai, saboda idan ba ta tare da kai, babu wanda yake mata waɗannan irin abubuwa. Sannan akwai wani sirri da ba ku sani ba. A zamanin nan na yanzu na social media, ya riga ya ƙwace komai da ka sani. Yanzu ka samu saurayin da zai zauna ya ɗauki takarda da biro ya yi.